الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 11 ga watan Rajab a shekara ta 1445, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan 1 a shekara ta 2024 miladiya. In ba a manta ba, darasinmu na ƙarshe muna karatu cikin Suratul Qalam, inda muka tike da ƙarshen aya ta 16. Yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 17, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: "Inna balawnahum kama balawna ashabal janna." Kuma wannan shine darasinmu na uku a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Mala ya ce wa ba'da an nazzaha ta'ala nabiyahu an kulli aibin, bayan Ubangiji madaukakin sarki ya tsarkake annabinsa daga dukkan dangin tawaya, allati nasabahu al-kuffaru ilaihi, wanda kafirai suka jingina masa, wa radda alaihim, kuma Ubangiji ya mayar musu da martani, bi ashba'i sifati, da mafi munin sifofi, allati tabqa alal mustahzi'ina minhum, wacce take wanzuwa akan masu yi wa annabi izgili daga cikin su. Shabbaha ahla Makka, sai Ubangiji zai kamanta mutanen Makka, bi ahlil janna, da waɗansu masu gona, tabshiran linnabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin wannan kissa akwai yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama albishir bi imani ahlihi, da cewa mutanansa za su yi imani da shi, mutanen Makka kenan. Faqala, sai Allah ya ce: "Inna balawnahum", lallai mu ne muka jarabce su. Kalmar balauna daga albala'u ne, albala'u huwa al-imtihanu, jarrabawa. Wa nabalukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Da haka shi yasa mala ya ce ai imtahanna ahla Makka, mu muka jarabci mutanen Makka, bil qahti, da fari, wal ju'i, da yunwa, kama balawna ashabal janna, irin yadda muka jarabci ashabal jannati, ma'abuta gona ko ma'abuta lambu. Yace albustan shine lambu. Fakanat qissatu ashabiha, labarin mutanen ashabul jannati, ba'da Isa ibn Maryam, ya faru ne bayan shudewar Annabi Isa dan Maryam, kafin bayyanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi zamanin yasirin, da lokaci kankani, ba a daɗe ba, wanda malaman tarihi sukan ce tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 300 ne ko wani abu makamancin haka. To bayan shudewar Annabi Isa da kaɗan wannan abin da za mu karanta ya faru. Su waɗannan ashabul janna an yi su ne bayan Annabi Isa ya shuɗe, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bayyana ba. Wa kanat bi qaryatin, sun kasance a wata alƙarya, yuqalu laha Sirwan, ana ce da garin Sirwan, bisad, da sadun, almuhmala, wacce ba ta da ɗigo. Bainaha wa baina Sana'a farsakhani, tsakaninsu da Sana'a ta birnin Yaman farsakhi biyu ne na tafiya, ma'ana babu tazara mai yawa. Wa kana sahibuha, mai gonar ya kasance, yunadil fuqara, yana gayyato talakawa, waqtal manjali, lokacin yanke amfanin gonar tasa. Yakan gayyato talakawa don ya taimake su, don ya ciyar da su daga wannan gona tasa. Wa yatruku lahum ma akhta al manjalu, kuma yakan bar musu abin da yanka ya kuskurewa.
Ka san duk lokacin da mai gona zai yi girbi ko zai yi yanka, dole sai kaga ya manta da wasu abubuwa, ya tsatsallake wasu abubuwa. Wani lokaci akan yi haka da gangan dan taimakon masu roro, talakawan da za su zo su yi tsinta a ɗan babban musu wani abu. An gane ko? Wani lokaci kuma ba da gangan ba ne ba, ɗan adantaka ce, ba yadda za a yi ɗan adam ya girbe gona duka ya fitar da komai, ko ya yanke dukkan amfanin gona kuma a ce ya cire komai, haka ba zai yiwu ba. Ubangiji yakan kaddara faruwa haka dan dai mabukata wanda za su biyo baya. To shi wannan mutumin kirki ne, da gangan ma yake barin wani abu na kasan noma a cikin gonarsa bayan girbi ko bayan yanka dan ƴan roro su zo su samu. Minaz zar'i, na daga shuke-shukensa. An gane ko? Aw alfathur rihu, ko wanda iska ta ɗaiɗaita. To falamma mata, yayin da shi mai gonar ya mutu, warithahu banuhu, sai ƴaƴansa suka gaje shi. Wa kanu salasatan, ƴaƴan su uku ne. Wa shuhu bidhalika, su kuma sai suka ga ba za su iya yin abin da babansu yake yi na taimakon talakawa ba, da haka su za su cinye dukiyarsu duka, sun daina ba wa kowane talaka. To kaga wannan yake nuna dukkanin mai arziki yayi ƙoƙari ya mori arzikinsa kafin ya bar duniya. Kyauta da kake, da sadaka da kake, da taimakon addini da kake, da zumunci da kake, ba fa dole ba ne in ka tafi ƴaƴanka su yi. Kuma daman ita dukiya abin da ka kyautar, ka sadaukar, ka taimaki mabukata da shi shine rabanka. Shi yasa manzo Allah a hadisi ya ce da sahabbai, me yasa kuka fi son dukiyar magadanku akan naku? Suka ce ya za a yi mu fi son dukiyar magadanmu akan tamu? Ai duk ɗan adam ya fi son dukiyarsa. To wata hikima ce ta magana manzo Allah ya naɗa musu. Sai ya ce abin da nake nufi da kun fi son dukiyar magada sama da taku, kun fi son ku mutu ku bar kuɗi wasu su gada. To shi ku abin da ka bar wani ya gada ba naka ba ne, na magaji ne. Naka shine abin da kai na alkhairi da sadaka da zakka da kyauta da zumunci, shi zaka je ka tarar. To da ka dai su waɗannan ƴaƴa sun ci alwashin ba za su yi abin da babansu yake na alheri ba, na kyauta, na sadaka da sauransu. An gane ko? Kuma wannan sau da dama yana faruwa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira ɗa da abubuwa guda biyu da yake jawo mahaifinsa. Alwaladu mabkhalatun wa majbanatun. Ɗa yakan jawo ubansa tsoro, ɗa yakan jawo ubansa rowa. Ma'ana idan mutum yana da ƴaƴa to zaka samu bai fiye jarumtaka ba. Ba a haɗa jarumtakar gwauro da ta mai iyali. Saboda shi gwauro duk lokacin da ya yunkura zai yi wani abu na bajinta, sai zuciyarsa ta tuna masa gafa ƴaƴa, kakka mutu ka bar su. To sai ya tsorata, sai ya ja da baya. Amma shi gwauro fijo ce yar Japan, kick and go ce, duk inda aka tasa shi kawai tafiya yake, bai aje ba, bai ba da ajiya ba, ba ɗa ba ɗan akuya. To haka nan ɗa yakan jawo ubansa rowa. In za ka yi sadaka ko za ka yi kyauta, sai ka rinka tuna to kuma me zan bar wa ‘'ya'yana. Wani lokaci su ‘'ya'yan ne ma da kansu za ka rinka ganin ba sa so in iyayensu suna kyauta. An gane ko? To shi yasa lokacin da ka zama za ka yi alheri, ka daina shawartar ‘'ya'ya ko ka daina shawartar matarka, galibi ba za su baka kai ba. Musamman in suka ga girma ya cimma su, tunaninsu kuɗinsu ne kake taɓa musu, kai ai ka gama cin rabonka saura kiris, a yanzu koyaushe ka faɗi ka mutu ba abin mamaki ba ne. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Ya ku waɗanda suka yi imani, daga matanku da ƴaƴanku akwai makiyanku. Kiyayyar ita ce za ka yi alheri su hana ka, ba wai kiyayya irin ta bare ba, a'a, su kiyayyar su azummat suna tausayin ka ne, amma sai su hana ka ayyukan alheri. Matarka da daddare zaka tashi kai sallah, ta ce ai ana sanyi, ka dan jira mana sai dan anjima. Kaga soyayya ce da kiyayya a dunkule. Ɗanka za ka yi alheri, wani ya zo ya ce baka nan, ya kakkange kar a zo a same ka dan kar a samu arziki ko a samu alheri daga hannunka. To kaga wannan kai yake cuta. To shi yasa masu hankali da tunani in za su yi alkhairi ba sa barin wani ya sani. Dan me? Na farko dan zuciyarsu ta zama ta tsarkaka daga riya. Na biyu dan kada wani ya zamo sababi na hana su yin wannan aikin alheri. To da haka dai su waɗannan yara bayan babansu ya mutu sai suka ci alwashin su ba za su ci gaba da yin aikin alkhairin da ubansu yake yi ba na taimakon mabukata da dukiyarsa. Shine Allah ya ce iz aqsamu, a lokacin da suka rantse, la yasrimunnaha, za su yanke wannan gona tasu, Ay yaqta'una simaraha, za su yanke amfanin gonan, musbihina, da sassafe, ba ma za su bari gari ya waye ba, domin in gari ya waye talakawa za su sani, za su zo. To in aka yi cikin dare kuwa da sanyin asuba, gari bai riga ya waye ba, sai dai su wayi gari kawai su ga gona an yanke ta, babu komai a ciki. Mala ya ce waqtas subhi, kalmar musbihina ana nufin waqtas subhi, lokacin asuba. Kaila yash'uru bihimul masakinu, wai dan kada miskinai su san da cewa suna yanke gonarsu ko yanke amfanin gonarsu a yau. Wala yutunahum, da haka ba za su ba su ba, minha, daga wani kaso nata, ma kana abuhum yatasaddaqu bihi, irin yadda babansu ya kasance yana yin sadaka da shi, alaihim, ga miskinai, minha, daga wannan gona. An gane ko? To al-Imam Ibn Kathir ya ce hadhihi ko hadha masalun, wannan kissa gaba ɗayanta za mu karanta ta, misali ne Allah zai buga. Darabahu Allah ta'ala likuffari Quraish, Allah zai buga misalin ne ga kafiran Quraishawa, fima ahada ilaihim, game da abin da ya musu kyautarsa, minar rahmati, na jin kai, al'azima, gagarimi, wa atahum, kuma ya ba su, minan ni'mati, na daga ni'ima, aljasima, jibgegiya babba, wa huwa bi'isatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda shine aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa gare su. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa kaffatan lin nasi bashiran wa nadhira, walakinna aktharan nasi la ya'lamun. To mutanen Makka Allah ya musu kyauta, babbar kyauta shine kasantuwar Annabi dan garin su. To kaga wannan babbar kyauta da mutanen Makka suka samu ta ɓangaren Ubangiji, ya kamata su karɓe ta da hannu bibbiyu, su girmama ta, su mutunta ta, su yi abin da ya dace da ita. Wanda girmama wannan kyauta da mutunta ta shine imani da ita, imani da shi annabin da yi masa biyayya. Kamar yadda waɗannan mutane masu gona da za mu karanta kissar su, su ma Allah ya musu babbar kyauta ta wannan katafariyar gona da Allah ya azurta babansu da ita, wanda kamata ya su riƙe ta hannu bibbiyu, su gode wa Allah da ita ta hanyar yin abin da ya dace, wanda yana daga ciki ɗorawa daga inda babansu ya tsaya ta fuskar ayyukan alkhairi. Sau da dama muna faɗa muna nanatawa, da yawa daga cikin masu arziki abin da ya sa Allah ya tsare ambatansu, ya tsare mutuncinsu, suka daɗe ana jin ɗuriyarsu, wasu ayyukan alheri ne da suke da dukiyar. Wasu za ka ga sun fi wani mai kuɗin kuɗi, amma ba su kai shi mutunci ba a cikin al'umma, ba su kai shi suna ba. Wasu sun yi kuɗin cikin ƙanƙanin lokaci an neme su an rasa, sun yi tashin kumfar gishirin andir, fuhu suka tashi suka sauka, saboda dukiya ce ba a neme ta ta halal ba, kuma ba a tsare haƙoƙin Allah a cikinta ba. Da haka ka sani babanka da yake da arziki ya daɗe da suna, Allah ya riƙe masa mutuncinsa, ya ɗau tsawon lokaci, sa'annansa duk sun tafi, duk an manta da su baya a tarihi. Wasu sun fi shi kuɗi, wasu tare da shi suka fara neman kuɗi, wasu ma sun fara kafin sa, amma yanzu duk sun zama tarihi, sun zama ahadith. Shi ku Allah ya tsare masa nasa sunan da mutuncin, to akwai wani sirri tsakaninsa da Allah. In kai ɗa mai albarka ne, kamata ya kasan wani sirri ne tsakanin babanka da Allah, wani ayyukan alkhairi yake yi da wannan dukiyar Allah ya aje masa ambato, Allah ya riƙa masa mutunci, ya ja zamaninsa. To kai ma in ka gada, ka riƙi wannan ka ɗora daga inda mahaifinka ya tsaya. Ba wai sai ka gaji dukiyarsa ba, ko da kai ma taka ce ka nema, to ka gaji wannan aikin alkhairin, dan kai ma ka daɗe kana yi, dan kai ma kai kyakkyawan ƙarshe irin na mahaifinka. Amma za ka sha mamaki, wasu daga cikin yara iyayensu suna mutuwa, sunan familin ya ƙare. To kaga wannan asara ce ƙwarai da gaske. A zo a gina maka mutunci, a gina maka tarihi, a tsare maka suna, amma kai kuma ba za ka zo ka ɗora daga inda aka tsaya ba. To da haka Ibnu Kasir yake cewa abin yayi kamanceceniya da juna, wayancan an musu baiwa ta abin duniya, waɗannan su kuma an musu baiwa ta gaba ɗaya, abin duniyar da na lahira, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma wayancan ba su gode wa Allah da baiwar da ya musu ba, haka ma waɗannan ba su gode wa Allah da baiwar da ya musu ba. Mutanen Makka waɗanda suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matakin farko ba su gode wa Allah bisa ga ni'imar da ya musu ba. Shine ba su rungumi Annabi hannu biyu sun yi imani da shi, sun taimake shi, sun kuma taya shi isar da saƙon Allah ba. Shine Ibn Kasir ya ce faqabaluhu bitakdhib, suka kishiyanci Annabi, suka fito na fito da shi da ƙaryatawa, warrad, da mai da martani, wal muharaba, kai har ma da yaƙeƙeniya da ya gudana tsakaninsu.
Walihaza qala ta'ala, saboda haka ne a nan Allah ya ce inna balawnahum, mu muka jarabce su, su suwa mutanen Makka ake nufi, kama balawna ashabal janna har izuwa ƙarshe. Ai iktabarnahum kama balawna ashabal janna wa hiya albustanu kaza kaza har ƙarshe Ibn Kasir ya kawo. To da dai su waɗannan mutane ga abin da suka ci alwashi na ba za su yi alheri ba. To a ƙarshe sai su ma suka rasa dukiyar duka. Bahaushe ya hikimar zance ya ce hana wani hana kai, yi wa wani yi wa kai. Kuma in za ka gina ramin mugunta gina shi daidai tsawonka don ta yi kai za ka faɗa ciki. Sun yi nufin ba za su ba wa kowa ba, to ashe rashin ba wa kowan nan sai ya zama su ma ba za su samu ba. To wannan yake da mahimmancin mu lura da kyau. Wallahi sau da dama wani almajirin gidanka da kake ba abinci sanadiyyarsa ne kai ma Allah yake baka. Manzo Allah ya ce wa hal turzaquna illa bi du'afaikum, yayi sanadiyyar raunanan ku ake baku. Wata kyanwar gidanka da kake kiwo kake dan siyo mata kifi, sanadiyyar wannan kifin da kake ciyar da ita shine kullun ka fita kasuwa sai ka dawo da wani abu. Da haka kada mu raina waɗanda suke ƙarƙashin mu, waɗanda muke taimakawa, ba mu sani ba muna ganin kamar mu muke taimakon su, wallahi su suke taimakon mu. Arzikin su muke ci, alfarmar su Allah yake mana. Da haka mu mutunta dukkanin wanda Allah madaukakin sarki ya sa shi a ƙarƙashin mu, kada mu tozartar da shi. Kuma wannan bit tajruba, ina jan hankalin mazaje masu kula da iyali, duk da ana cikin kuncin rayuwa, amma wallahi kada mu zama malalata, kada zuciyarmu ta mutu wajen ciyar da iyalanmu da kulawa da su. Allah in ya ɗora maka ɗawainiya matuƙar za ka ɗauka, to shi kuma ba zai sakan maka ba, sai ya taimake ka. Wala yansuranna Allahu man yansurhu, duk wanda Allah zai ce yi ka yi, to ni shi kuma zai taimake ka. Amma matuƙar Allah zai ɗora maka nauyi ka yar, to sai ya ƙyale ka da kanka, sai ya fita hanyarka. Ka lura da kyau, in dai kana bayarwa kai ma za ka rinka samu. Kuma wata hikimar Allah, duk abin da ka bayar shi in ya tashi mayan ma ninka ma yake. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira. Ni dai wannan abin a kaina mujarrab ne, ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba ina faɗa. Wallahi in dai na yi kyautar ₦100 to sai na samu ₦1000. Wannan ala sabilil misal kenan. Saboda ka'ida hadisi ne kudusi, Ubangiji ya ce ya bani adam anfiq unfiq alaika, ya dan adam bayar in baka, sharaɗin ka bayar shi ma ya baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin illa wa malakani yanzilani, ba wata rana a duniya face sai Allah ya turo wasu mala'iku guda biyu sun zo. Kawai abin da suke yi addu'a. Ɗayan su yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan, Allah duk wanda ya ciyar mayan mai ba shi ƙara masa. Ɗayan kuma yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafan, Allah duk wanda ya hana ya yi ruwa ya tsuke bakin aljihu haɗa shi da asara. Shi yasa kai sadaka ka samu ladan duniya ka samu na lahira, kai ruwa kuma asara ta hauka, ko barayi su sace, ko aljihun ya fashe kuɗin su faɗi, ko gobara ta ci, ko wata cuta da baka shirya mata ba ta sauka dan dai sai ta ci kuɗin, ko a kanka ko a kan iyalanka ko a kan wani tilashinka. Haka ya kamata mu fahimci rayuwa, rowa ba ta tara arziki. Ko ta aje maka kuɗi sai Allah ya kawo wata mummunar ƙaddara ta wani waje sun zirare sun tafi. Amma kyauta ita take aje maka arziki, sannan ta aje maka ladan lahira, sannan ta aje maka kyakkyawan ambato da mutunci. Da haka mu kula da wannan ƙwarai da gaske. Da haka waɗannan bayin Allah suka ce mu kan dai ba za mu bayar ba, da haka a fita ma sassafe a je a yanke gonar kada kowa ya sani. Ubangiji ya ce laifi na biyu, wala yastafnuna, saboda sun kagu su yi ba daidai ba, ko togaciya ba sa yi, ba sa cewa insha Allah, ba sa istisna. Malai ce ai fi yaminihim bi mashi'atillahi ta'ala, cikin maganar su da dai da suke rantsewa wallahi sai mun yi kaza gobe, wallahi gobe za mu yanke ba wanda zai samu, wallahi ba za mu ba kowa ba. To ko ma toga cewa ba sa yi, ba sa cewa insha Allah. To kaga wannan laifi ne mai zaman kansa. Sun yi wa Allah subhanahu wata'ala azarbabi, domin ka'idar wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa ayyasha Allah. Duk yadda kake jin kana da confidence, Kana da isa akan zaka yi abu, karka yadda ka ce abin ya faru ko dole zai faru gobe ko dole zan yi abu kaza gobe, face sai ka ce insha Allah. Domin komai a hannun Allah yake, in Allah bai so ba goben ma ba za ka kai ta ba. An gane ko? To da haka wala yastasnuna ba su to gaciya ba. To wannan sai ya nuna shari'ar istisna'i, ma'ana hukuncin in za ka yi abu gobe ka ce insha Allah ba daga shari'ar mu ya fara ba. Shari'o'in da suka gabace mu ma duk sun yi haka. Gashi nan tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka samu wasu mutane suka yi magana ba su ce insha Allah ba, Allah yake gaya mana kuma ya zarge su da haka. To sannan a kisar Annabi Sulaiman, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari, shi ma Annabi Sulaiman ya ce gobe zan yi kaza zan yi kaza, shi ma bai ce insha Allah ba, sai Allah bai bashi ya cika ba. To kaga wannan ya nuna maka istisna'i shari'a ce da daddiya, cewa in za ka yi abu gobe sai ka ce me insha Allah gobe zan yi kaza, insha Allah gobe zan yi kaza. Da haka wala yastasnuna ko togaciya basi ba. Malai ce wal jumlatu, jumlar wala yastasnuna musta'anafatun, sabuwar jumla ce, ai wa sha'anuhum zalika, abin nufi kuma ga abin da suke ciki bayan wancan kuma ga wannan. An gane ko? Kaga ruwa tana da laifi, rantsuwa akan rowar shi ma laifi ne. Domin Allah ya ce allazina yabkhaluna wa yamuruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahum Allah min fadli. Ubangiji yana magana akan munafikai, marowata ne kuma suna zuga mutane akan su yi rowa. Da aka rowa ba ta da kyau, rowa haramun ce, tana daga cikin zunubai. To sannan kuma cewa za ka yi abu gobe ba tare da insha Allah ba, shi ma kuma laifi ne mai zaman kansa. Allah ya ce fatafa alaihim ta'ifun min rabbik, sai wani mai kewaye daga Ubangijinka ya kewaya alaihim a gare su, alaiha akan ita gonar tasu. Malai ce narun wuta ce aharakatha ta ƙone gonar tasu lailan cikin dare. Ma'ana tun kafin ma garin ya waye su je su yi rowar, sai Allah ya jarabce su da musiba saboda ya san mummunan niyyarsu. Wannan yake nuna maka kyakkyawan niyya tana sa ka tadda alkhairi, kamar yadda mummunan niyya kuma tana sa ka gamu da me sharri. Haka kullun ka zama mai kyakkyawan niyya, mai kyakkyawan fata, mai farar zuciya. Ko wani ya nufe ka da sharri sai Allah ya tsare ka. Shi yasa Bahaushe ya ce fata nagari lamiri, ma'ana kyakkyawan fata ga mutane yana komowa zuwa ga mai yinsa. To haka nan al'aksu bil aksi tamaman, in kana da mummunar zuciya ga mutane to wannan mummunan abin sai ya rinka dawo maka. An gane ko? Da haka Allah madaukin sarki ce sai mai kewayawa daga Ubangijinka ya kewaya akan gonar tasu, wahum alhalin su na'imuna suna ma bacci ba su tashi ba. Sai Allah ya ce fa asbahat kasarim, sai gonar ta wayi gari kasarimi, ai
أصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Allah ya ce fa asbahat, sai gonar ta wayi gari kasarimi, kamar bakin dare kirin. Lafazin as-sarim shine al-lailu ash-shadidi sawaduhu, dare mai tsananin duhu shine as-sarim. An gane ko? Ay al-lailatu zalma, dare mai tsananin duhu. To wannan ka'ida ce ta in wuta ta ci abu ta cinye, zaka ga ya koma mai baki baki. To da haka Allah ya ce gonar ta yi bakin kirin, abin nufi wuta ta cinye ta gabaki ɗaya. To cewa gona ta yi bakin kirin zai taimaka wajen fassara me ake nufi da ta'ifun min rabbika, mai kewaye daga wajen Ubangijinka. Da ƙarinar kasarim, ɗa'ifun min rabbika a nan shine wuta. Domin babu abin da idan ya auku waje yake zama baki sai me? Sai gobara, cin wuta. Inda ba dan wannan faɗin Allah na kasarimi ba, fa asbahat kasarim, to ɗa'ifun min rabbika zai iya ɗaukan wata ma'ana ta daban. Zai iya yiwa ambaliya ce ta ruwa ta lalata gonar, zai iya yiwa ƙwari ne suka sauka ko fari suka cinye amfanin gonar. To amma da aka ce kasarimi sai ya nuna lallai wuta ce. Domin in ambaliyar ruwa ce dan ta kwashe Gonar ta lalata ta, wajen ba zai zama mai baki ba. In ƙwari ne suka sauka suka cinye amfanin gonar, dan sun cinye sun tashi, wajen ba zai zama mai baki ba. Amma wuta ce kadai idan ta yi aikinta sai ta bar asar nata, asar ɗinta kuma shine baki. To shine fa asbahat kasarimi, sai gonar ta wayi gari kamar duhun dare mai tsanani, ma'ana dai bayan wuta ta cinye ta. To su kuma ba su sani ba, domin suna can suna bacci, wahum na'imun. To da asubar ta yi, kamar yadda suka faɗa, sun rantse cewa anigudu ala menene musbihin ko la yasrimunnaha musbihin ko. To fatanadau, sai ku suka rinka kiran junansu musbihina da asusuba. Wannan yana wane wane taho, wane wane taho, ana tashin juna, shine fatanadau musbihin. Abinda suke kiran junansu a zuwa gare shi, anigudu ala harsikum, ku yi gaugawa da sammako duku-duku, ala harsikum, zuwa ga gonarku. Ala a nan a madadin ila ne, an gane ko? Domin da ala da ila duk huruhul jarri ne. To amma a nan ala ta wakilci ila ne, an gane ko? Da haka ani gudu ala harsikum bi ma'ana ila harsikum, ku yi gaugawa zuwa ga gonar taku. Malai ce ghallatukum, abin nufi amfanin gonar. Tafsiru litanadau, kalmar anigdu ala harsikum fassara ce ga fitanadau, suka yi kira. To da suka yi kira me suka ce? Shine anigdu ala harsikum, ku yi gaggawa, ku yi gaggawa, ku taho zuwa ga gonar taku. Aw anna aw an masdariya, ay bi an, kalmar anigdu an ce masdariya, ma'anarta shine bi an anigdu ala harsikum har izuwa ƙarshe. In kuntum sarimin, in daga sai kuna da azmar yanke ta ba tare da talakawa sun zo sun tadda ku dan ku san musu ba. Kalmar sarimi na mala ya ce muridin alqat'a, in kuna da nufin yanke gonar. Wa jawabu sharɗi na in, mala ya ce dalla alaihi ma qablahu, ai in kuntum sarimina ighdu, in da gasken kuna da niyyar za ku je ku yanke, to ku yi sammako duku duku. Daka jawabin in shartiyya, abin da ya gabace shi yayi nuni zuwa gare shi. Ubangiji ya ce fantalaqu, sai ku suka taho, wahum alhalin su yatakhafatuna, suna shawartar juna a asirce, ma'ana suna magana da rada rada dan kar ma a ji su. Daman sun fito da sassafe, kuma in za a yi magana sai a rinka yi ƙasa ƙasa, kar a ɗaga murya, wanda bai farka ba ya farka daga cikin masu bacci, talakawa su zo su sa rani. Shine wahum yatakafatun, ay yatashawaruna sirran, suna shawartar junansu a asirce, suna faɗa wa juna Allah ya dakulanna hal yawma alaikum miskin, yau dai kan ba wani talaka da zai zo ya sa muku rani, ba wani talaka da zai zo ya karɓi wani abu daga hannunku, ba wani talaka da zai zo ya takura muku sai kun bashi. Malai ce tafsirul lima qablahu, shi ma kalmar yatakafatuna din wannan ayar ta gaba ita ce ta fassara shi. Fantalaqu wahum yatakafatuna, suka tafi suna magana rada rada. To me suke cewa a rada rada? Shine Allah ya ce Allah ya dakulanna hal yawma alaikum miskin, abin da suke gaya wa junan su kenan. Kaga fassarar yatakafatuna kenan. Kaga wannan shi yake nuna maka wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Kai magana a asirce, kai ko a zuciyarka karya, shi Allah sai ya fito ya ce kaza ka faɗa, kuma kazan ka faɗa. To da haka shi Allah ba a ɓoye masa komai. Da haka suna cewa Allah ya dakhulanna hal yawma alaikum miskin. Malai ce wa gadaw ala hardin qadirina.
وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون.
Allah ya ce wa gadau, sai suka yi sammako, ala hardin qadirin, ala hardin, bisa ga mummunan manufa ta hana talakawa wani abu daga cikin kaso na amfanin gonarsu wanda babansu ya saba yana bayarwa. Shine mala ya ce hardin ay man'in lil fuqara'i, sun wayi gari ko sun yi sammako da niyyar hana talakawa. Waqila, a wani kaulin na malaman tafsiri suka ce al hardu bi ma'ana al qasd, kalma hard bi ma'ana al qasd, nufi.
Suna masu nufi qadirina na za su samu cikakken iko na yin abin da suke so su yi din na rowa da kuma hana talakawa. Kalmar qadirin ay alaiha ko ay quwwatin wa shiddatin qadirina alaiha, suka wayi gari da ƙarfin jiki da lafiyar jiki a wani ƙauli na malamai kan cewa sai sun aiwatar da abin da suke so su aiwatar, shine wa gadaw ala hardin qadirin. Malai ce qadirina alaihi fi dhannihim, su azatansu za su samu cikakken iko na aiwatar da abin da suke so, duk da mummunan abu ne kuma duk da ba su yi istisna'i ba. Falamma ra'auha, yayin da suka ga gonar sauda a muhtaraqa, baƙaƙirin ta ƙone, ƙalu sai suka ce da junansu inna ladallun, kai lalle mun yi makuwa, lalle mun yi batan hanya, ba gonar bace. Ad-dalalu a nan shine bacewar hanya, makuwa, ɗimuwa, an gane ko? Haka waɗansu malamai suka ce, domin ya fi dacewa da haka. Ka yi nufin za ka je waje kuma ga yadda ka san wajen, kan ka je wajen ya canja, ai dole kanka ya juye, sai ka rinka tunanin anya ko wajen ne, anya ko nan ne. Ka san nan hanya ta gindin dala akwai kwalta, ga gidaje ga komai, a daren yau haka ka bar wajen, amma gobe da safe ka zo ka tar waje ya zama fili, sai ka ce kai anya kuwa ba dai wani waje aka kai ni ba, nan ne, ai jiya jiya fa na bar wajen kaza. To haka waɗansu malamai suka fassara qalu inna ladallun, ay ladalluna anha laysat hadhihi, mu mun bace wa hanya, ba nan bace gonar. Thumma qalu lamma alimuha, daga baya suka gane lalle itan ce. Kamar kai ma kaga in kai buja-buja ka kasa ganewa, daga baya kuma hankalinka zai dawo jikinka, ka kalli wasu alamomi sai su tabbatar maka da lalle wajen ne. Da haka a nan dalal, kamar yadda na faɗa, ba dalal ba ne kishiyar hidaya, dalal ne da ma'anar makuwa, an gane ko? To da haka bayan sun gane lalle gonar ce, sai suka ce bal tabbas ba bata muka yi ba, ba makuwa muka yi ba, nahanu mahrumun, mu ma haramta mana gona akai, ko kuma kai mu ne ma tsantsar wanda aka hana. Domin shi talaka in ka ce ba za ka san masa ba, daman shi zaman siɗi yake. To kai mai uwar kuɗin gaba ɗaya kuɗin sun salwanta, yanzu da kai da shi wa ya fi asara? Kai. To da haka sai suka gane ashe kansu da kansu suka cuta, ashe kansu da kansu suka yi warowa. Bal nahnu mahrumuna, bari ma dai mu kan kanmu mu ma an haramta mana gonar. Ai samaratuha biman inal fuqara minha, mu ma an hana mana cin amfanin gonar sakamakon mummunan nufin mu na mu ma za mu hana talakawa. An gane ko? Sai Allah ya ce me?
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Qala awsatuhum, sai na tsakiyar su ya ce, to daman mun ce su nawa ne? Uku. To in su uku ne, kaga akwai babba, akwai mabi da shi, akwai na ƙasa. To wane ne na tsakiya kenan? Na biyu, wanda daga na farko sai shi kafin aje na uku. Domin tsakanin lamba uku akwai ɗaya, akwai biyu, akwai uku, biyun ita ce tsakiya. Haka waɗansu malamai suka fassara awsat a nan daga alwasatu ne, tsakiya. Amma waɗansu malamai suka ce a'a, ba haka ba ne ba. Kalmar awsat ana nufin wanda ya fi su hankali, wanda ya fi su tunani, wanda ya fi su kasantuwa akan daidai. Kamar a nan Allah subhanahu wata'ala yana cewa su ukun ba dukkaninsu niyyarsu guda ba, sai dai biyu ne suka rinjayi ɗaya. Shi ɗaya bai da irin wannan mummunan nufin nasu na cewa a je a yi sammako a yanke gona kar a san wa talakawa komai, shi bai da wannan. To amma dai ko ma wane ne, ko shi ne na ɗayan mai wannan tunanin, ko shi ne na biyun, ko shi ne na ukun, Allah bai faɗa ba. Kawai dai ya ce fiyayyen cikinsu, domin kalmar awsat tana zuwa da ma'anar afdal, akhyar, an gane ko? Yawa. Shi yasa Abdullahi dan Abbas da Mujahid dan Jabar da Sa'id ibn Jubair da Ikrima da Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi da Rabi' ibn Anas da Dhahhak da Qatada Suka ce ai adaluhum wa khairuhum, mafificin su, mafi alherin cikin su, mafifici ta fuskar kyakkyawan niyya, mafifici ta fuskar shi bai da mummunan nufi ga wani, mafifici ta fuskar shi yana son ayi alheri, baya son me ayi rowa. Wannan shi ya ja masa fifiko, ba yawan shekarunsa ba, ba kuma kankantarsa ba, halayyarsa. Kaga wannan yake nuna maka kana iya fin mutane ko da sun fi ka shekaru in ka fi su kyakkyawan niyya. Kana iya fin mutane ko da sun fi ka kaza da kaza in ka fi su nufin al'umma da alkhairi. Wannan shine abin da yake jawo fifiko. Shekarun mutum ba sa bashi fifiko. Inda shekaru suke ba da fifiko, da shedan ya fi kowa alheri, saboda ya fi kowa shekaru yau a duniya. Adamu ma kansa a gabansa aka halicce shi. An gane ko? Amma kyakkyawan niyya, kyakkyawan manufa ita take sa ka samu alkhairi, ka zama fiyayye a cikin al'umma. To da haka Ubangiji ya ce qala awsaduhum, sai mafificin su ta fuskar adalci, ta fuskar alkhairi, ta fuskar san ayi kyauta, kuma ta fuskar a dora daga alherin da babansu ya tafi ya bari. An gane ko? To kaga wannan yake nuna maka mahaifinka ya tafi yana aikin alheri, ka zo ka dora, yana jawo maka alheri. Bal ma wannan shi yake nuna ka cika ɗa nagari, ka cika ɗa nagari. Domin manzo Allah ya ce inna min abarril birri silatul waladi ahla wuddi abihi. Yana daga kololuwan nagartar ɗa ci gaba da mu'amala ta zumunci da masoyan ubansa bayan uban ya bar duniya. Ka san wane abokin babanka ne, ka ci gaba da mutunta shi. Ka san wane tunda babanka yake da rai ya nemi masa wani alheri, ka ci gaba da yi. Ka san wane kaza, ka san babanka ya fara wani aikin alheri bai gama bai rasu, dora. Wannan yana nuna cewa kai ɗa ne nagari, balma lamba 1 cikin nagartattun 'ya'ya. Ba wai addu'a ba, addu'a kowa zai iya wa ubansa, amma ba kowa ne zai iya ci gaba da aikin alherin da ubansa yake ba. Shi yasa ɗorawa daga inda iyaye suka tsaya na ayyukan alkhairi nagarta ce da tafi kowace dangin nagarta da ɗa zai yi bayan iyayensa. Addu'a kowane ɗa zai wa ɗansa, zai ubansa addu'a. Ko shakka babu addu'a ga iyaye ita ma tana daga cikin nagarta, amma waccan ta ɗare ta, domin wannan ɗin akan iya yi, waccan ce take ba wa mutane da yawa daga cikin al'umma wahala. To da haka dai wannan fiyayyen ɗa daga cikin waɗannan guda uku, ƙala sai ya ce alam aqul lakum, dama ba na ce da ku ba, laula tusabbihuna, ina ma dai a ce ku nemi gafarar Allah. Ma'ana kalmar alam aqul lakum, ba na ce da ku kar ku yi haka ba, to laula tusabbihun, ina ma ku zo ku yi istighfari ku nemi gafarar Allah. Tasbihi a shari'ar su malamai suka ce shine istighfarin su su. An gane ko? Su a shari'ar su tasbihi shine me? Shine istighfari. Idan mutum yayi laifi to istighfari yake yi a madadin ya ce astaghfirullah. Qala Mujahid, Imamu Mujahid ya ce wasuddi da Imamu Suddi wa Ibn Jurayj da Ibn Jurayj, laula tusabbihuna ay laula tastasnuna. Wasun ce abin da ake nufi da tasbihin shine istisna'i, fadar insha Allah. Da haka ya ce da su tun a farko lokacin da suke ta cewa gobe za mu yi kaza, gobe za mu yi kaza, ya ce me yasa ba za ku ce insha Allah ba? Sai ba su faɗa ba. To da abin da bai faru ba kuma aka samu aka sai ce to ai daman na ce muku ku ce insha Allah kuma ba ku faɗa ba. Qala Suddi, Imamu Suddi ya ce wa kana istisna'uhum fi zalika zaman tasbihan. Istisna'in su a wancan lokaci shine faɗin subhanallahi ba insha Allah ba. Wa qala Ibn Jurayj, Ibn Jarir ya ce huwa qaulul qa'ili insha Allah. Faɗin subhanallahi su a shari'a su daidai yake da faɗin insha Allah mu a shari'a mu. Kenan duk da a shari'a su akwai istisna'i, mu ma a tamu akwai istisna'i, amma lafazin ya bambanta. Su idan za ka yi abu gobe, in ka ce gobe zan yi kaza sai ka ce subhanallahi. Mu ku a shari'ar mu in ka ce gobe zan yi kaza sai ka ce me insha Allah. Suka ce shari'ar duk ta tabbata, amma yadda ake aiwatar da ita ne ya bambanta. Bisa ga ka'idar likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kamar sallah ce, a shari'ar Annabi Musa akwai sallah, a ta Annabi Isa akwai sallah, ta Annabi Sulaiman akwai sallah. Duk annabawa in kana karanta kissar su zaka ji sallah sallah. A kissar Annabi Dawud, Ubangiji ya ce wa hal ataka naba'ul khasmi iz tasawwaru al mihraba iz dakhalu ala Dawud fa fazi'a minhum.
Suka haura masa masallaci. In ka ji maganar masallaci, me ake nufi? Sallah. Annana Maryamu, kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa. Me ake nufi da mihrab? Masallaci. In ka ji maganar masallaci, me ake nufi? Sallah. A wata ayar ma Allah ya ce ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. To haka nan a kissar Annabi Sulaiman alaihi salam, idh urida alaihi bil ashi as-safinatul jiyad faqala inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijabi rudduha alai. Rana ta faɗi bai yi sallar marece ba, kamar mu a shari'ar muka ce sallar la'asar, saboda ana fareti a gabansa, ana ta wucewa da dawakai, abin ya ƙayatar da shi. To shine ya ce inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi, lalle na fifita san dukiya kenan gaburan ambaton Ubangiji na, shine sallar la'asar. Rudduha alayya, ku dawo da waɗannan dawakan da suka wuce. Fadafiqa mashan bisuqi wal a'naq, sai yasa duk aka yanke su, aka giggirbe kafafuwansu, aka daddatse wuyansu dan a ci, domin a shari'ar su ana cin doki, kuma har a shari'ar mu cin doki ba laifi ba ne. Domin malamai suka ce in yayyanka su yayi kawai haka ya zubar da su gawawwaki, to me laifin su? Su ai yayi barna kenan. Amma ita dabbar da ake ci, in ka ji an ce an yanka ta, to me za a yi? Ci. In ko ba haka ba, dabba haka kawai ba a kashe ta. Musulunci bai yadda ka kashe dabba ba in ba wa'ancan guda biyar da manzo Allah ya faɗa ba, ya ce su wannan za a iya kashe su ba dan a ci ba. To haka nan a kissar Annabi Sulaim, Annabi Isma'il, wadhkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyyan wa kana ya'muru ahlahu bis salati. An gane ko? To duk ire-iren wannan in kana karanta kisoshin annabawa zaka ji sallah, sallah, sallah. To amma shin sallar irin tamu ce? A'a, sunan ne kawai ɗaya, amma adadin sallolin da yadda ake sallolin da lokacin da ake sallolin duk ba irin namu ba ne. Haka azumi, duk a shari'o'in annabawa zaka ji azumi azumi, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Amma azumin su ba irin namu ba ne ta fuskar lokaci da yanayi da sauran ka'idoji. Amma dai suna yin azumi, mu ma muna yi. Suna yin sallah, mu ma muna yi. To haka nan suna istisna'i, mu ma muna yi, amma lafazin nasu daban, namu daban. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Da haka shine waqila ma'anahu, a wani kaulin aka ce qala awsaduhum alam aqul lakum laula tusabbihun, ay hala tusabbihuna Allah wa tashkurunahu ala ma ataakum wa an'ama bihi alaykum. Ma'ana ya gaya musu cewa tun lokacin da babanmu ya mutu na gaya muku kar ku canja daga kan manufofinsa wajen gudanar da dukiyar, wajen yin aikin alheri, ciyar da talakawa, ciyar da miskinai da sauransu. Daman na gaya muku. Wasu malamai suka ce wannan shine ma'anar laula tusabbihun. Bin nufi ku yi abin da Allah yake so da dukiyar, kada ku saba wa Allah. Qalu, sai suka ce subhana rabbina inna kunna zalimin. Tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, lalle mu mun kasance azzalimai. To kalmar qalu subhana rabbina, ma'ana yanzu sun amsa kiran da ya yi musu, to amma sai dai kuma fargajaji suka yi. Ihu ne bayan hari, al'ana wa qad asaita qablu wa kunta. Kamar kai ne aka ce wani kai sadaka, kai kyauta, lokacin da kake jin daɗin kuɗi sai ka ƙi, sai da ka talauce kuma sai ka zo kana neman kai sadaka, yanzu kuma al'ana ihu ne bayan hari. Shi yasa yana daga cikin falalar ko sadakar da tafi falala shine ka yi sadaka lokacin da kake da kuɗin, ba sai kai ma ka dawo kana nema ba. A'a, lokacin da kake da kuɗi, kake jin daɗin kuɗi, to lokacin sadaka ta fi lada a wajen Allah. Amma sai da ka talauce, sai da ka tsiyace, yanzu ka koma kake ba da cin hanci wai Allah ya dawo maka da naka. Ihu ne bayan hari. Sannan sadaka ta fi lada lokacin da kake da lafiya. Amma galibin mutane sai kaga ba sa sadaka sai sun kwanta cuta. Sadaka maganin masifa. To an riga an shiga kuma. Ai da an yi tuntuni ma da ba a shiga ba. Maganin kar a kai a soma. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fiyayyar sadaka shine kai sadaka kana da lafiya, sannan kuma lokacin da kake da kuɗin kana jin daɗin su, to a lokacin ne in kai sadaka sai Allah ya ta ninka maka ladanka. To sai kaga da yawan matsaloli ma ba za ka shige su ba. Ba sai an zo an shiga tsaka mai wuya kuma a zo ana to ai sadaka wake da shinkafa da mai.
Me ya hana a yi da miya? Shi ma wani laƙani ne. Sai a yi tsala waina a barbaɗa sukari ka, to me hana miya? Duk wani kama kaman banza kake yi. Ba inda Allah ya ce sadaka a yi ba miya. Ita sadaka a yi abin da aka fi so kuma ya fi ƙima, shi Allah ya fi karɓa. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa yut'imuna at'ama ala hubbihi. To ka tambayi mutane, waina da sukari da waina da miya da nama, wanne suka fi so? Kai ma din mai bayarwa ka fi son mai miya. Kai ma in ci zaka yi, ba za ka yafa mata sukari ba, da miya zaka ci ta. Yanzu Allah ma da zaka bashi, bayan ka ƙi akan lokaci, lokacin ya ƙure, kuma ƴan darni ƴan tsubbu sun sake jefa ka a wani rami. Ba za a yi sadaka ba sai da kuli-kuli ɗari da kaza da kaza, har da wani adadi na burgan banza. Kuli-kuli da miliyan 1 da 1,000 duk ba kuli-kuli ba ne. To da duk wannan kuli-kulin miliyan 1 da zaka bayar da kaza kyafaffiya gasasshiya, wanne bi? Ka gwada ka gani, ka ce ga buhun kuli-kuli yaro ɗauki, ga kaza da kwalwa ƙwaya ɗaya, wace zai ɗauka? Me zai da wani kuli-kuli? Kuma kamar yadda na faɗa nake nanatawa, ita fa sadaka transfer ce, ka bayar ne a nan a baka a can. To yanzu ka ba da kuli-kuli a nan, kai ma zai ka je ka karɓi kuli-kuli a can. Ka ba da dakuwa a nan, kai ma za ka je ka karɓi dakuwa. Kaga wannan shi yasa Abdullahi dan Umar kullum in zai yi sadaka sai a ga yana ba da sukari. Aka ce wai menene lakanin sadakar sukari? Yace Umar nake wa babana, shi kuma Umar na san yana son sukari, so nake in bayar a nan Allah ya bashi a can, transfer ce. Da haka in ka ba da kaza a nan zaka je ka ci kaza, amma ka ba da yalan bello ɗata zaka je ka karɓi ɗata a can. Allah ya kiyaye. Da haka ya ce alam aqul lakum laula tusabbihun qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Suka ce tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, ma'ana mun tuba, inna kunna zalimina, lalle mu mun kasance azzalimai. To malaman da suka ce tasbihi a shari'a su shine a madadin istighfari, sun kafa hujja da wannan maganar da suka yi. Kaga nan neman gafara suke, amma a madadin su ce inna tubna ilaika, sai suka ce subhana rabbina inna kunna zalimin. Suka ce daidai da shari'ar Annabi Yunus ma'abocin kifi, shi ma da ya shiga cikin kifi ya tabbatar da yayi laifi, ba astaghfirullah ya ce ba, sai ya ce me? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Daidai da qalu in subhana rabbina inna kunna zalimin. Da haka suka ce tasbihi daidai yake da istighfari. Idan mutum ya yi laifi, a madadin ya ce astaghfirullah, inda zai koma yana subhanallah subhanallah, to shi ma daidai yake da astaghfirullah astaghfirullah, bisa ga ka'idojin waɗannan ayoyi guda biyu da kuma kissosin da suke ƙarƙashin su. Mala ya ce fa aqbala, Allah ya ce fa aqbala ba'dhum. Na'am.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
To a nan al-Imam Ibn Kathir bayan ya sun ce qalu subhana rabbina inna kunna zalimin, sai ce atau bi ta'ati. Anan sun yi aikin da'a, domin tasbihi abin so ne, koda da ma'anar istighfari ne, ai istighfarin abin so ne, amma sai ce haisu la tanfa'u, a lokacin da da'ar ba ta da amfani, tasbihin bai da amfani. Abinda wannan yake nunawa ya ƴan uwa, mu sasanta da Allah ba sai mun shiga musiba ba. Akwai mutanen da wallahi ba su san Allah ba sai suna cikin bala'i. In kaga sun koma wa Allah to ya taba su kenan. Kuma wannan yana daga cikin hikimar Allah ta saukarwa da wasu daga cikin bayi musibu, saboda in ba da musibar ba ba su san Allah ba. In suna cikin bala'i za su yi karatun Qur'ani, in suna cikin bala'i za su yi sallah a jam'i, in suna cikin bala'i za su yi sadaka. Amma matuƙar komai yana gara musu, to wannan ba ajandar su bace. To shi ko Allah ba a yi masa haka. In sai da ya dora ma musiba sannan ka dawo, uwar bari ka gani, ba dole ba ne ya karɓe ka. Ko ƴan tauri suka ce kowa ya tuba dan wuya ba lada. Da haka Ibnu Kasir ya ce sun zo da aikin da'a amma a lokacin da ba zai amfane su ba. Wa nadamu, sun yi nadama, wa atarafu, kuma sun yi furci da zunubansu, sun yadda, sun yi compensing.
Amma haisu la yanja, a lokacin da hakan ba zai musu amfani ba. Irin abin da Fir'auna ya hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila ana minal muslimin. Sai Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu. To Allah yana da ka'ida, yana karɓar tuba a lokacin da baka riga ka ƙure malejin damar da aka baka ba. Ƙure malejin dama shine har sai fushin Allah ya sauka a kanka, sai mala'ikan mutuwa ya bayyana gare ka, bayan ana ta baruwa ne baruwa ne ka ƙi bari. To in kai wasa, duk kururuwar da zaka yi, Allah madaukin sarki ba zai saurare ka ba. Bisa ga ka'idar innamat tawbatu ala Allahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Wa laysat at-tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'an walal ladzina yamutuna hum kuffar ulaika atadna lahum azaban alima. Da haka ya ƴan uwa, mu tuba kafin lokaci ya kure mana, mu yi ayyukan alkhairi kafin damar ta kuɓuce daga hannunmu. Wannan kawai shine riba. Da haka Ibn Kasir ya ce wali haza qalu, saboda haka ne suka ce inna kunna zalimina, lalle sun yadda su azzalimai ne. Ubangiji ya ce fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawamuna, sai shashin su ya juyo wa shashi suna zargin juna, ai kai ka samu, ai kai ka zuga mu, ai ni daman ba ruwana, ai ni daman kai ka ce mu zo. Wannan galibi abu ne wanda yake faruwa ga masu aikata laifi bayan dubun su ta cika, sai a dawo ana zargi, ai ni ba ni nace ba, ai daman wane ne ya samu, ai daman kaza, ai daman kaza. Lokacin da wane ya saka, kai baka da hankali ne? Kai mahaukaci ne? Ko a ranar lahira haka kafirai za su yi a gaban Ubangiji, shugabanni da mabiya da dukkanin wani wanda zai saka ka saba wa Allah, zai saka ka yi abin da bai dace ba, a ranar lahira a gaban Allah sai kun yi nadama, sai kun yi tsineneniya. Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl yaqulu alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin wa qala alladhina istakbaru lil ladhina istud'ifu anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin wa qala alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru bal makaru al-layli wan nahari iz ta'murunana an nakfura billahi wa naj'al lahu andadan wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al-azab. Da haka za su yi ta nadama, amma sun ga azaba ba yadda za su yi. An gane ko? To da haka ya ƴan uwa mu gane cewa dukkanin wanda ya bari lokaci ya kure masa bai yi abin da ya dace ba, to zai zo ya nadama, sai dai kuma lokacin da nadamar kila ba za ta yi masa amfani ba. Da haka fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatalawamuna, ay yalumu ba'dhum ba'dan, shashin su yana zargin shashi, yana ingizawa shashi laifin. Kowa baya so ya karɓi laifin, kowa yana cewa ai dan uwansa ne ya sa shi, ai shi ya ja masa, ai shi babu ruwansa. Alhalin kowa yana da ruwa a ciki, kowa da hannunsa. An gane ko? Shine fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawam. Qalu, sai suka ce ya wailana, kaican mu, inna kunna taghina, lalle mun kasance masu ƙetare iyakar Ubangiji. Kalmar ya harfu tambihin ne dan jan hankalin juna. Wailana ai halakana. Kalmar wailu tana nufin ba ne, azaba, an gane ko, ko tasku. Kishiyarta ita ce kalmar waihu. Waihu ita kuma ba a yin kiranta sai lokacin abin farin ciki, amma ita wailu duk inda ka ji ta to tashin hankali ne. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya waylata, yaqulu ya laitani ittakhadtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Shi yasa Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin, wailun yawma idhil lil mukaththibin. Wasu malamai suka ce wailu wani rami ne a cikin wutar jahannama. Ita kanta wutar jahannaman tsoronsa take saboda bala'insa. To ko a cikin wutar jahannama kuma akwai kurkuku, kamar kurkuku ne a cikin kurkuku. Kana ciki in kai laifi kuma a sake danna ka wani kurkuku. To da haka zaka ji duk wanda ya aikata laifi in azaba ta tunkaro shi sai ya ce waila, ya wailata, ya waili, bi ma'ana halakuna. Asa rabbuna, ya kusanta Ubangijinmu, ayyubdilana, ya musanya mana. Malai ce bit takhfif, an karanta ayyubdilana, wa quri'a a wata qira'ar kuma bit tashdidi ayyubaddilana, qira'an Nafi'u kenan.
Da nan da cikin suratul tahrimi, asa rabbuhu in dallaka kunna ayyubdilahu ko ayyubaddilahu. Duk inda yubdila ta zo to akwai kira'a guda biyu. Nafi'u yana karantawa bit tashdid, amma Asim ibn Abi Najud al-Kufi yana karantawa bit takfif, ayyubdila ayyubdila. Amma Nafi yana karanta ayyubaddila ayyubaddila. An gane ko? Sadaka asa rabbuna, ya kusata ubangijinmu, muna tsammanin ayyubdilana, zai musanya mana khairan minha, wacce ta fita alkhairi. Inna ila rabbina ragibun, lalle mu masu kwaɗayi ne a wajen Allah. Liyaqbala taubatana, cewa zai karɓi tubanmu, wa yarudda alaina khairan, zai musanya mana da alkhairi, min jannatina, sama da gonar da muka rasa. Malai ce ruya annahum ubdilu khairan minha, an rawaito cewa kuma Allah ya canja musu. Ma'ana kaga kenan Allah ya kyaukyawan zaton da suka yi wa Allah, sai Allah ya cika musu burinsu. To wannan kuma yake nuna duk wani halin tasku da ka shiga, karkaɗe bai tsammani daga Allah. La tai asu min rauhillah, innahu la ya'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Kada ka ɗebe wa Allah tsammani. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Duk lokacin da kake jin Allah ba zai maka ba, to ba za ka samu ba. In cuta ce, duk wahalarta, an je ina, an je ina, likitoci sun ce ba su gani ba, kariya zaka tashi zaka samu lafiya. Ka sa wa Allah wannan zato, wallahi zai warkar da kai. In tsananin rayuwa ne na talauci, duk yadda ƙofofi suka kulle, ka ji cewa Allah yana nan, zai kawo mabuɗi, zai kawo mafita, to kuma za a samu. Domin ka'idar Ubangiji ya ce ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu, ina inda bawa na ya zace ni kuma zan masa abin da yake so. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya hana mi masa mummunan zato. In ka munana zato, to mummunan abin da ka zata shi zaka samu. Wanda kuma wannan yana daga cikin halayya ta munafurci. Wa zanantum dhanna sawi wa kuntum qauman bura. Zalikum zannukum bi rabbikum ardakum fa asbahatum min al-khasirin. Mummunan zaton ku ya kai ku halaka, kuka tabe. A ba kyakkyawan zato to yana sa a samu kyakkyawan makoma da kyakkyawan mafita. An gane ko? To da haka sun kyautata wa Allah zato duk da sun saba masa, kuma a ƙarshe Ubangiji ya kawo musu mafita, ya kawo musu buɗi, kuma ya musu sauyi. Ina ma a ce za mu ga waɗannan da kaga kyauta. Mutumin da da saboda rowa Allah ya ƙwace masa kuɗi, in kuɗin suka dawo ya kyauta? Ai ba kama ƙafar yaro. To wannan darasi ne ga mu 'yan baya, su sun riga sun tafi. Amma Allah ya kawo mana haka ne dan yanzu mu muke rayuwa, yanzu mu ne ludayinmu yake mai kan dawo. Yanzu kai ma kila kana da wata dama ta kyauta, ta sadaka, ka ƙi, kila kai ma ka gaji wani alkhairi ka daina ko ka ƙi, to ka je ka yi. Ga wasu sun gaji alheri amma suka sa kafa suka shure, ba za su yi ba, ga abin da ya same su. An gane ko? Kuma duk waɗannan abubuwa na tarihi Allah yana kawo su ne dan suna ci gaba da maimaituwa ne. Ita duniya ba ta sabon aiki ba, Allah baya sabon aiki. Za ga duniya maimaitawa take. Abu ne idan ya faru kamar shekara 100 ya wuce, sai a sake dawo da irinsa, sai a sake maimaita shi. At-tarihu yu'idu nafsahu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Mudawala ce kawai. Sau da dama ina ba da misali don ku fahimta, hatta kwalliya da ake yi, kowa ya je yanzu ya ɗauko taskar mahaifinsa ya duba kayan gadonsu. In dai akwai hotuna na iyaye da kakanni a da, iyayenmu mazan ko matan, ka kalli kwalliyarsu da kwalliyar 'yan yanzu. Ita ce tara su ma shine dai pantalo, wannan wandan da ake ɗinke sama a matse ƙasan a baza, shine dai yanzu. A sa riga matsatsiya shine dai zanna. Kawai bambancin yanzu ana mata sidati ne a karya ta da, kawai su haka suke sa ta kamar rumfa. Haka zaka gani. Haka nan in ka kalli matan na da, haka suke ɗinkin kaya matsatsu, kuma a yi a cuci, suna a cuci su ma. Za ga gashi tim sun tara, sun ɗan ɗaura ɗan kwalinsu haka. To wannan ƙaramin misali kenan. Tarihi maimaita kansa yake, duniya juzuwa take tana komawa, kewayawa take yi. So daka duk wani abu da kaji an ce ya faru a jiya da shekaran jiya, to zai iya faruwa yau, kuma zai iya faruwa gobe. Zai iya faruwa, zai iya faruwa gobe. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce qalu ya wailana inna kunna taghin asa rabbuna ay yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Sai Allah ya ce me?
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce kadhalikal azabu, ai irin wannan azabar da muka yi wa waɗannan mutane saboda butulce mana da suka yi, irin ta zami wa mutanen Makka su ma, saboda su ma sun butulce mana. Domin in waɗancan butulcin su kawai na sun ƙi yin sadaka ne irin wacce babansu yake yi, Allah ya jarabce su da wannan fari da talauci da kaza, to abin da mutanen Makka suka yi wa Allah na butulci yafi na wa'yancan. Kuma kyautar da Allah ya yi wa mutanen Makka tafi kyautar da ya yi wa wa'yancan. Abinda wannan yake nunawa, matuƙar ana saba wa Allah ba za a zauna lafiya ba, matuƙar ana saba wa Allah ba za a ci arzikin Allah ba. Al'amura sai sun canja, al'amura sai sun dagule. Yanzu sau da dama idan muka sha matsin rayuwa, kullum shugabanninmu muke zagi, muke tsinewa. Wallahi ko mala'iku Allah ya turo yanzu su mulke mu, wallahi wannan wahala sai mun shata. Kaga dai ƙarshe kenan, saboda matsalar ba daga shugabannin ba ne kaɗai, har da mu. Dan shi shugaba yana zama ne irin yadda me mutanensa suke. Allah baya ɗora wa mutanen kirki mutanen banza. In kaga Allah ya ɗora shugabanni mugaye azzalimai, to talakawa ma mugayen ne azzaliman ne. Ba wani abin da ba ma yi a yau na laifi, ba wani abin da ba a yi na saɓan Allah, ba wani abin da ba a yi na mugunta, na cuta, na rashin sanin ya kamata, kuma mu ce za mu zauna lafiya? Ah, to Allah yana tsoron mu ne? Allah yana da ɗa a cikin mu ne? Allah yana da surkai a cikin mu ne? Bai da kowa a cikin mu, dukkanin mu bayinsa ne. Ka'idar shine mu yi masa ya mana, mu yi abin da yake so, shi kuma ya biya bukatun mu. Amma matuƙar ba za mu cika nama alƙawarin ba, to kan mu yi tsammanin za mu ga da kyau, ba za mu taɓa ganin mai kyau ba. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya abin da yake so, to zai ga abin da baya so. Ba za mu je kasuwanninmu mu yi abin da muke so na kasuwanci ba, kuma mu ce za mu zauna lafiya. Ba zai yi ba. Ba za mu yi ta aikata ayyukan alfasha har mu dawo muna kwalliya da su ba, kuma mu ce za mu zauna lafiya. Ba zai yi ba. Ba za a yi ta zagin Allah a cikinmu muna gani har a social media za a fito a zagi Allah, ba wata doka da za ta ce dan me. A yau in duk wani babba ka zaga zai sa a ɗaure ka, amma Allah kowa sai ya zage shi a duniya, ba wanda ya damu, ba wanda yake masa kishi, kuma ka ce za a zauna lafiya. Bal ma in za ka yi magana cewa za a ƙyale, ai su ma fahimta ce, zagin Allah ma fahimta ce. To kuma a ce a haka za mu zauna lafiya? Ba za a yi kidnapping ba a cikinmu, to mun suwaye? Ba za a yi robbery ba a cikinmu, mun suwaye? Ba za a yi, dole sai an yi duk waɗannan abubuwa. Ba gazawar jami'an tsaro ba ce, ba gazawar shugabannin ba ce kaɗai, ba rashin kayan aiki ba ne, duk ko da waɗannan, inda waɗannan laifukan su kayan aikin ba za su yi aikin ba. Kuma ko da a cikinmu akwai kowaye, domin a zamanin sahabbai, zamanin annabi yana duniya, laifi ɗaya sahabbai suka yi wa Allah, annabi ya ce ku tsaya akan dutsen nan kar ku sako, suka sako. Allah ya jarabce su da musibar da shi kansa annabin sai da ta same shi. Yau akwai mai kimar annabi ne a cikin mu? Yau mu laifi nawa, waje nawa annabi ya tsayar da mu muka ketara? Sai mu ce mu ba za a taba mu ba? A cikin mu akwai Abubakar ne, akwai Umar ne, akwai Usmanu ne, akwai Aliyu ne. Digon jini ɗaya na manzo Allah ya fi kowa a duniya. Amma sakamakon karya dokar annabi ɗaya, sai da jinin manzo Allah ya shatata ya ki tsayawa. Aka fasa masa kai, aka jefa shi a rami, aka cire masa haƙori, jini ya tsinke wa annabi ya ki tsayawa. Har sai da shi da kansa annabin yake cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum. Ya za a yi mutane su samu rabo bayan sun wa annabin su rotse? Ma'ana manzo Allah da kansa ya fara fusata zai mummuna addu'a, sai da Allah ya ce masa laysa laka min al-amri shay, ba ruwanka, kar ka ce komai, ƙyale ni da su. To ba irin dokokin da ba ma ketawa na Allah da na manzon Allah da na junanmu, kuma kowan mu so yake yi ya ga mai kyau a rayuwa. Ba mu shirya mu ga mai kyau ba, ba mu shirya mu gyara ba, kuma al'amura ba za su gyaru a haka ba. Duk kuncin da za mu shiga, kuncin ba zai canja da kansa ya dawo sauƙi ba, sai in mu ne muka canja ayyukanmu daga munana muka dawo muna yin kyawawa gwargwadon iko, sai al'amura su canja. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shi daɗin Allah, idan duk mutane suka ki canjawa, kai sai ka je kuka sasanta da shi, ka caccanja ka rage, to sai ya tsame ka daga ciki.
Sai ya sauƙaƙa maka. Sai ai tawayyo kai kana dariya. Sai ai tawayyo kamar babu kai a ciki. Sai ku yi ta saɓani da mummunan ƙaddara. Ka wuce da minti 5 abin ya faru. Kan ka zo da minti 10 an yi an gama. Ku yi ta saɓani da mummunan ƙaddara. To kai ka sasanta da Allah kenan. Dan kada wani ya ce to in haka ne ai sai dai kawai mu yi saranda. Yaushe za a daina? In ma ni na daina su wani ba za su daina ba. A'a, kai daina din. Shi ma wancan in ya kudurta ya daina, shi ma wancan ya gyara, to a hankali a hankali sai al'amuran mu rinka ganin suna canjawa a hankali a hankali. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce kadhalika al'azab. Irin yadda ka ji haka da haka muka azabtar da su. Ma'ana azaba irin ta duniya. Sun saba mana, mu kuma mun gurɓata rayuwarsu. Ashe kaga wannan yana nuna maka zunubi yana jawo me? Gurɓacewar lamuran rayuwa. Zunubi yana jawo talauci, zunubi yana jawo cututtuka, zunubi yana jawo annobobi iri daban-daban. Shi yasa hadisin Bukhari da Muslim manzo Allah ya ce ya ma'asharal muhajirin, ya ku taron muhajirin, sahabbai kenan lamba ɗaya fa. Musulmin da suka fi kowa daraja a wajen Allah su ne muhajirai, wanda da yawan su tun a duniya aka ce ƴan aljanna ne. Amma duk da haka manzo Allah ya ce abubuwa guda biyar ina jiye muku tsoron su, wallahi ina jin tsoron kada su same ku. Sai manzo Allah ya fara lissafawa, ba za ku yi kaza ba face sai kaza ya faru, ba za ku yi kaza ba face sai kaza ya faru, ba za ku rinka tauye mudu ba face sai Allah ya jarabce ku da baƙin talauci da hauhawar farashi, ba za ku rinka yin hukunci da son zuciya ba face sai Allah ya haɗa ku da azzaluman shugabanni kuma ku yi ta roƙonsa ya ƙi sauraron ku, ba za ku rinka alfasha ta zina ta luwaɗi ta maɗigo har ku dawo kuna kwalliya da su ba. A da an yi amma ba a kwalliya da su, a ɓoye ake yi, amma yanzu kwalliya ake, fashion ake yi. Ɗan Dauda a fili yana tallan fasadi, kawalai a fili suna tallan ɓarna suna yaɗa ta. Manzo Allah ce in kuka kai wannan gejin to Allah zai ta saukan muku da musibu na cututtuka wanda iyayenku da kakanninku ba su san su ba. Yanzu ka tambayi a tarihin iyaye da kakanni ina magana kansa, kansa kaza, kansa kaza, kansa kaza, ina magana cuta iri kaza, iri kaza, iri kaza, cututtukan da ake ce da su kabari salamu alaikum. Duk a irin wancan lokacin ba su san su ba, saboda ba su yi wa Allah tsagerancin da mu yau muke masa ba, ba su yi wa Allah rashin kunyar da yau muke masa ba, fito na fito da shi ƙiri da muzu. To da haka wannan shine abin da yake faruwa. Da haka duk wanda zai zo ya ce maka a'a ai zunubi bai da alaka da lalacewar al'amura, domin akwai mahaukatan da suke faɗa wannan, dan hauka ce. Wani zai ce maka malaman nan duk an yi magana, wai su a ganin su wannan karatun da ake wai kare shugabanni ake, ina kariya a ciki? Ba magana kariya ga shugabanni. Sai su ce to in haka ne ai ga Turawa a Amerika, Ingila, su ai ba su ma yi imanin ba amma suna jin daɗi. Uban wa ya ce maka suna jin daɗi? Ka bibiyi labarai jiya da shekaran jiya abin da yake faruwa a Canada. Sati 2 ko 3 da suka wuce abin da ya ta faruwa a Japan. Ambaliyar ruwa da girgizar ƙasa aka rinƙa musu. A Canada jiya tafiya ba ta yiwuwa, iska ce take ɗaukan mutum. Zai iya yiwuwa su ba su da kidnapping, ba su da talauci, ba su da kaza, amma su ma akwai irin tasu azabar. Allah ba zai ƙyale su ba. Ɗaya kenan. Na biyu, masu hikima suka ce ai ɓarawo baya shiga gidan da ba komai. Haka Abdullahi dan Abba zai faɗa. Wani ya zo ya ce kuna cewa saɓan Allah shi yake jawo kaza shi, to ga kafirai suna jin daɗi. Kuna cewa fitar da tsaraici shi ke sa aljanu su shiga jikin mata, ga arna su daman tsiraran ma suke. Sai Abdullahi dan Abba ya ce kai ko baka da hankali. Ya ce ka taɓa ganin ɓarawo ya shiga gidan da ba komai? Ɓarawo yana shiga gidan da yake da me? Kaya ne. Shi mai imani shi yake da abin da shedan zai shiga jikinsa ya ɗauka. Amma shi arne bai da imani, in shedan ya shiga jikinsa me zai mari? Daman imanin yake farauta, imanin yake so ya raba ka da shi. To kai daman baka da shi, to kuma me zai shiga ya maka? Ubangiji subhanahu wataala a cikin ayoyin Qur'ani masu tarin yawa ya alakanta zunubi da lalacewar al'amuran rayuwa, kamar yadda wannan aya ta faɗa, kazalikal azab. Wannan ya ja musu azaba. Azabar shine konewar gonarsu, talaucin da suka samu kansu a ciki da kaza da kaza.
Ubangiji kuma ya gaya mana zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Aw lamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Duk waɗannan ayoyin da ire-iren suna nuna mana laifinmu yake jawo mana. Zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid. Zalika bima qaddamat yadaka. Daka hannuwanmu suke jawo mana, laifukanmu suke jawo mana. To sannan sai kuma waɗansu abubuwa da ba a rasa ba. Yo ai laifin shi zai ja Allah ya gidadantar da kai ka kasa gano bakin zara. Laifin ne. Sannan kuma a lokaci guda Allah ya gaya mana mafita daga irin waɗannan matsaloli shine mu tuba mu koma gare shi. A zamanin Annabi Nuhu an yi fari, ruwa ya ƙi sauka daga sama, mata suka daina haihuwa, gonaki suka daina fitar da tsirrai, kaza da kaza, musibu da yawa. Mutanen Annabi Nuhu suka zo suka ce to kai kana cewa kai annabin Allah ne, gashi a halin da muke ciki, babu ruwa, ba kasuwa, ga hauhawar farashi, ga larurori na rayuwa, ga cututtuka, ga kaza ga kaza. Kaga kafirai ne fa, amma suka gane mafita sai an dawo wajen annabin Allah a gaya masa, shi kuma ya roki Allah. Annabi Nuhu ya gaya wa Allah ga abin da mutane na suka yi mun koke, fari ya dame su, matansu sun daina haihuwa, hauhawar farashi, kaza kaza. Me Annabi Nuhu ya ce? Bai ce ba ku yi da kamfin daga jam'iyya kaza ku koma jam'iyya kaza. Wannan ba zai taɓa gyara matsalar mu ba. Ka canja jam'iyya, wannan maganar banza ce. Duk jam'iyyun ɗaya ne, duk abu ɗaya ne, hannun dama ne yake ba na hagu fa, canji ake yi kawai. Tunda yanzu duk 'yan siyasa sun sani da an kusa zaɓe me ake yi, watan canje-canje ma zille-zille ya zo, wancan yanzu ka tsalle ya koma can, wancan ya gama cin buƙatar nan yanzu bari ya koma ya buɗe wani sabon shafi a can. Amma kai talaka da baka da wayo sai kake ɗauka ai da an canja suna daga harafi kaza kaza an koma kaza shikenan matsalar ta warware, saboda baka da hankali. Kila a waccan jam'iyyar A ce a farko, B din a tsakiya take, to sai ai ma wayo tunda baka da wayo, yanzu a wannan jam'iyyar an dawo da A din ta dawo farko, B din ta koma gaba, shikenan kai kuma matsalar ka ta warware. A'a, ba nan ne matsalar take ba. Da aka gaya wa Annabi Nuhu, da ya gaya wa Allah, sai Allah ya ce faqultu astaghfiru rabbakum, ka ce da su su nemi gafara Allah, a koma a sasanta da Allah, innahu kana gaffara, shi ko mai karɓar tuba ne. In aka nemi gafarar, aka cika sharuɗan tuban ya yadda, yursilis sama alaikum midrara, ko jam'iyya bata canja ba, ko shugaban ƙasa ba a canja ba, sama sai ta zubar da ruwa kamar da bakin ƙwarya. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina, sai Allah ya haɓakan muku dukiya. Ko farashi yayi tsada, in kaji ana farashi yayi tsada, kuɗin siyan ne babu. Amma farashi ya ta hawa ya taɓa sama, in dai da kuɗin siya me damuwarka? Ai tashin farashi rashin kuɗin siya shine kawai tashin farashin ka. Yanzu kai talaka da kake ta damuwa da litan mai ta tashi dan baka da kuɗin siya ne. Ka taɓa jin Alhaji wani Alhaji wani yana magana litan mai ta tashi? Shi dama yana da kuɗi stand by na neman inda za a kashe su ake nema, sun wuce buƙata. Da haka Ubangiji ya ce in kuka nemi sasanci da Allah, shi kuma duk matsalolinku sai ya yaye muku. Ba ku ne kuke da yayewar matsalar ba, ba a hannunku take ba, yayewar matsala a hannun Allah take. To matsalar ku ba ku gano bakin zaren na ku dawo gare shi ku sasanta da shi ba. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Shi yasa lokacin Abdullahi dan Abbas an zo an tambayi Ibn Abbas, mace ce an yi aure amma bata samu haihuwa ba, an je an yi duk bincike na likitoci an ce lafiyar talau, wata addu'a zaka bayar, wani laƙani? Dan baffan Annabi ya ce a je a istighfari. Masu noma sun yi noma, ruwa ya zo ya tafi da amfanin noma, wani laƙani zaka bayar? Dan baffan Annabi ya ce a je a istighfari. Duk matsalar da aka zo aka ga Abdullahi dan Abbas sai ya ce a je a istighfari. Sai da aka ce wai kai baka da laƙani sai na istighfari, ya ce ku kuma kun ban mamaki da kuka manta da suratu Nuh. Ai duk a nan Allah ya faɗi matsalar kuma ya faɗi maganinta. Tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Me yake damun ku ne ga matsaloli amma ba za ku koma zuwa ga Allah ya warware muku ba? Sai kuke jin ijunan ku za ku iya warware wa kanku. Wala ba za ku iya ba, ba za ku iya ba, ba amma kama hanyar ba kwata kwata. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. To da haka a nan wajhu tashbihin ya fito.
Irin yadda Allah ya azabtar da wa'yancan saboda butulcin da suka yi masa, irin haka ya azabtar da mutanen Makka da butulcin da suka yi masa. Bal ma butulcin da mutanen Makka suka yi yafi na wancan. Shi yasa a Makka an yi fari, Abdullahi dan Abbas dan Mas'ud ya ce sai da ta kai sama tana burbushin hayaki, tana zubo da farin gari kamar toka, alamar ba fa za a yi ruwa ba, ku daina tunani. Sai da ta kai mutane suna cin ganye, sai da ta kai mutanen Makka sun dawo wajen Annabi suna roƙonsa, ka roƙa mana Allah naka ya sauƙaƙa mana. Shine Allah ya ce fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin. Ku kiyaye ranar da sama za ta zo muku da hayaki mubinin, a fili kowa yana ganin sa. Ya gashan nas, yana lulluɓe mutane, haza azabun alim. Wannan azaba ce mai raɗaɗi. To da ka irin wancan da ya faru ga wa'ancan ya faru ga mutanen Makka. To kuma inda ma a ce a iya duniya ne kaɗai abin zai ƙare, to da da sauƙi, wai kibiya a ido. A ce ka saba wa Allah a duniya ya ɗora maka wata cuta, in abin ya tsaya a nan ma to da sauƙi, amma fa da saura, so mun taɓi ne. Ubangiji ya ce wala azabul akhirati akbar, azaban lahira ta fi girma, daidai da qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamun. Duk zafin da ka sha na rayuwa a yau, zafin talauci ne, zafin fatara ne, zafin zalunci shugabanni, zafin kamun yan kidnapping da biyan kuɗin fansa, zafin, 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 to duk bai kai zafin wutar jahannama ba. Kuma in ba tuba kai daga duniya ba, a duniya ka sha waɗannan zafin, kuma a lahira ka je ka ɗora da wancan. Allah ya tsare mu. Wala azabul akhirati akbaru, lalle azabar lahira ta fi girma, law kanu ya'lamuna, ina ma a ce sun sani. Malai ce ai liman khafa amrana, lalle liman khalafa amrana, ga wanda ya saba wa umarninmu, min kuffari Makka, daga kafiran Makka, fi duniya, tun daga duniya, yu'adhibu Allahu kullan bi qadari jurmihi, Allah sai ya azabtar da dukkan mai laifi gwargwadon laifinsa. Wa man taba minhum, wanda kuma ya tuba, ya tubu alaihi, Allah zai yafe masa. Wa yaruddu ilaihi ma salabahu minan ni'ami, kuma Allah zai dawo masa da abin da ya ƙwace masa na ni'imomi, na kwanciyar hankali da kaza da kaza. Yanzu duk wannan yanayin da muke ciki, wallahi da za mu koma ga Allah, kamar an yi ruwa an ɗauke. Walau anna ahlal kitabi amanu wattaqaw lakaffarna anhum sayyi'atihim wala adkhalnahum jannatin na'im walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Ubangiji ya ce gashi nan muna tallata muku dama da garaɓasa ta kuci arzikinmu a duniya, shine ku tuba ku sasanta da mu. Lokaci bai kure ba, sai mu dawo muku da duk abin da kuka rasa na aminci da zaman lafiya da farin ciki da tarbiyya da son juna da taimako da kaza da kaza da kaza. Shine mala ya ce wa man istamarra alal kufri, duk wanda ko ya doge akan kafirci ya kiya tuba, faqutila, har ta kai ga aka kashe shi a lokacin yin jihadi, falahu azabun fil akhirati, azaba tana nan tana jiran sa a lahira. Haka nan wanda bai tuba ba a duniya, ya sha azabar duniya kuma ya je ya tarar da ta lahira. Wala azabul akhirati akbaru law kanu ya'lamun, kuma azabar lahira tafi, ai azabaha ma khalafu amrana. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.